Wato Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce mu bisa waɗansu manufofi. Kai da ka gankan nan, akwai dalilin da ya sa Allah ya halicce ka. ‘Ya'yanka, akwai dalilin da ya sa Allah ya baka su. Iyaye, akwai dalilin da ya sa Allah ya samar maka su a matsayin iyaye. Malam ya ce wani sai ran da za a sa shi a kabari yake ankara. A wannan lokacin kuma lokaci ya ƙure. Wani yakan ankara lokacin da za a yi hisabi. Allah ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangijinka zai zo filin alkiyama don tsaida hisabi a tsakanin bayi, ga mala'iku sahu-sahu. Waji a yau idin bi jahannam, a ranar za a zo da jahannama filin alkiyama. Allah ya ce yau idin ya tazakkarul insan, a wannan lokaci za ka ga wani daga cikin mutane ya yi shuru yana nazari. Allah ya ce wa anna lahu dhikra, me amfanin wannan tunanin? Ya kulu, yana cewa ya laita ni qaddamtu li hayati, kai tuna ina da ababen alkhairi na gabatar a rayuwana. Duk lokacin da ka ji mutum yana da kaza da kaza da kaza a filin alkiyama, to abin da ya kamata ya yin ne ya rafkana, ya je yana yin wani abu da ba shi ne abin da ya kamata a ce ya yi a rayuwa ba. Allah a cikin Alkur'ani ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah ya ce hisabin mutane ya gabato su, hisabin mutane ya zo dab da su, an kusa a tsaida mutane a musu hisabi, wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah ya ce amma ga mutane a cikin wata irin gafala suna masu bijirewa. Ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, ba wani sabon wahayi da zai zo musu daga ubangijinsu. Jiya an saukar da ayoyin Alkur'ani sun ji, yau an saukar da ayoyin Alkur'ani sun ji, kai ma shekaran jiya an karanta ma ayoyin Alkur'ani kaji, bariya an yi tafsiri kaji, bara an yi, bana kai an yi kaji. Allah ya ce amma illasta ma'uhu wa hum yal'abun, suna sauraron abin da ake saukarwan. Allah ya ce kuma suna wasanninsu, suna cikin shagalansu. Ma ya atihim min dhikirin min rabbihim muhdathin, Allah ya ce babu wani sabon wahayi da zai zo musu daga ubangijinsu, illasta ma'uhu, face sun ji shi, wa hum yal'abun. Allah ce suna cikin wasanninsu. Lahiyatan qulubuhum, Allah ce zukatansu suna rafkane. Alkiyama ta zo dab da dab, yalla oi, al'amarinka ya zo ƙarshe. Allah ya ce amma kana rafkane, kana wani abun da ba shi ba ne abin da ya kamata ka sa a gabanka. Ibn al-Qayyim ya ce yana daga cikin mafi illa da rafkana ke ma ɗan adam, daga lokacin da mutum ya rafkana wannan cutan, ya ce sai ta lalata dukkan sense organs nashi. Duk wani abu da in ya gani zai ankara, to ko ya gani ba zai ankara ba. Duk wani abu da in ya ji zai ankara, ko ya ji ba zai ankara ba. Takan kashe zuciyarsa. Duk abin da yake izina a rayuwa, to shi ba zai ɗauki izina daga wannan abun ba. Malam ya ce yana daga cikin mafi munin munin abin da rafkana take ma bawa shine duk wani abu da zai ankarar da shi ba zai ankara ba. Mutum ne an ce kar ka sha suga, kar ka sha suga, kar ka ci gishiri, kar ka ci kaza, kar ka ci kaza, kar ka ci kaza, amma bai ankara me yake faruwa ba. In laifi ne, laifin da yake yana ci gaba da yin laifi, abubuwan da yake yana ci gaba da yi. An taɓa shi ta ko ta ina inda zai ankara, amma bai ankara ba. In aka ce ka daina cin gishirin, yaushe za a dawo a ce to ka ci gaba da ci? Yaushe za a dawo a ce ka ci gaba da ci? In an ce kar ka ci abu kaza, yaushe za a dawo a ce to ka ci gaba da ci? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, a amaru ummati ma baina 60 ila 70.
Annabi ya ce shekaru da Allah ya ɗiba ma al'ummata, adadin abin da aka ba su na shekaru, Annabi ya ce daga 60 ne zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce mafi ƙarancin su su ne da su tsallaka shekara 70. Kayi 50, kayi 55, ka je 60, duk baka ankara ba. Allah a cikin Alkur'ani ya ce, walaqad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Allah ya ce mun halicci da yawa daga cikin aljanu da mutane domin jahannama. Kamar wani ne ya ce, Allah, to ya aka yi haka? Sai ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce suna da zukata, suna da kwakwale na hankalta da ankara. Allah ce amma ba su hankalta da su. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ce suna da idanduna, abubuwan da in an gani za a ɗauki izina. Allah ce su ba su ɗaukan izina da shi. Kaga Fir'auna, ran da Allah ya kashe Fir'auna, sai Allah ya ce falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya ce ma Fir'auna, ba za mu bari ruwa ya tafi da kai ba, ba za mu bari dabbobin da ke cikin ruwa su cinye ka ka lalace ba. Nunajjika bi badanika, Allah ce za mu tsamar da kai da gangan jikinka, mu ajiye ka a bakin gaba, litakuna liman khalfaka aya, don ka zama darasi ma duk mai mulkin da zai zo a bayanka. Dalilin ajiye gawan Fir'auna, Allah ce don mai mulki ya ɗauki izina. Shi mulkin Fir'auna mulki ne da Allah kan kira shi zul autad. Wa fir'aunu dhul autad. Al autad jam'i ne na alwatad. Alwatad shine turki. Fir'auna a rana ɗaya yakan sa hannu, ya sa hannu a kashe yara miliyan 1. Wallahi ko peaceful demonstration ba wanda ya sai. Abin da ya ga dama shine zai yi. Irin abin da Fir'auna ya sai ya zama zakaran gwajin dafi a rashin arziki. Allah ce to za mu barka da gangan jikinka domin ka zama darasi. Mutum nawa ne za su tafi Misiran, wani har gungawan Fir'aunan zai je, sai dai ya ɗauki hoto ya dawo, saboda bai san meye ma'anar hakan ba. Lahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya ce suna da idanduna amma ba su gani da idandunan gani irin na ɗaukan izina. Wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah ya ce suna da kunnuwa amma ba su ji da kunnuwa. A Suratul Haqqa da Allah ya ba da labarin yadda suka yi da Adawa, yadda ya yi da Samudawa, yadda abubuwa duk suka faru, sai ya ce linaj'alaha lakum tadhkiratan. Duk labarin nan na kawo muku ne don ya zama wa'azi gare ku. Sai ya ce wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Allah ce domin kunne mai jin gari ya ji. Allah ya ce to waɗannan bayi da aka halicce su don wuta, lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce mun musu hankali amma ba su hankalta da shi. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya ce suna da idanduna ba su ganin abin da ake ɗaukan izina da shi su ɗauka. Wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah ya ce suna da kunnuwa ba su ji ji na ɗaukan izina da waɗannan kunnuwan. Allah sai ce ula'ika kal an'am. Allah ce waɗannan mutane kamar dabbobin gida suke. Al'an'am su ne irin tumaki, awaki, shanu, raƙuma. Allah ce ula'ika kal an'am, waɗannan mutane, Allah ce kamar dabbobi suke. Sai ce balhum adal. Allah ce kai waɗannan sun fi dabbobi lalacewa. Sai ce ula'ika humul gafilun. Allah ce to rafkanannu kenan a cikin rayuwa. Yana daga cikin illar rafkana shine duk waɗannan kafofi da zaka ankara da su, wallahi malam sai a toshe. Shi yasa wurare da yawa a cikin Alkur'ani Allah ya dinga jan kunnen bayi su ankara, su ankara. Malam, kaga mutuwan nan guda ɗaya ce. Idan ka tafi, wallahi ka tafi kenan. Duk abin da ka ji, duk abin da ka ji an faɗa zai faru, wallahi billahi zai faru. Za a fara ma tambaya a kabari akan addininka.
Ka san addinin baka san addinin ba, sai canza wani abu? Ba zai canza ba. Ka san komai a duniya, addini ne baka sani. Ka san komai a duniya, to ana sa ka a kabari, kafin wadda suka bisne ka su dawo gida, Annabi ya ce za a zaune da kai a fara ma tambaya. Daga cikin tambaya na farko akan addini, akan addini. Ka ankara, ka ankara. Ba abin da za a fasa. In an tambaye kan kuma baka ba da amsa ba, abin da ake yi ma waɗanda ba su ba da amsa ba, wallahi shi za a maka. Saboda haka Allah ya ce a Qur'ani, wa anzirhum yawmal hasrati id qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Allah ya ce ka gargaɗi al'ummarka, wa anzirhum, ka gargaɗi al'ummarka, yawmal hasarati, game da ranar nadama, ranar ɗan da na sani, id qudiya al-amru, lokacin da za a gama komai, an tsaye da bayi, an yi hisabi, an ba su takaddansu, an kaɗa su zuwa ga makomansu. Wa hum fi gaflatin, Allah ce to ga mutanen kafa a duniya suna rabkane, wa hum la yu'minun, Allah ce ba su ba da gaskiya. Wa anzirhum yawmal hasra, Allah ce ka gargaɗe su game da ranar hasara. A suratul A'raf Allah yake cewa wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Bayan Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai ya ciro tsatso zurriyar Annabi Adam daga bayan iyayensu duka, sai da aka baje kolin 'ya'yan Annabi Adam ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai yayi alkawari da yarjejeniya, ya kuma kafa shaida ma 'ya'yan Annabi Adam akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ce ba ni ne Ubangijinku ba? Ma'ana ba ni za ku kaɗaita da bauta ba, ba ni ne Allahnku ba? Duk abin da ake buƙata na hakkin Allah akan bawa, sai da Allah ya kulla wannan yarjejeniya da 'ya'yan Annabi Adam. Wannan dalili yasa duk al'ummar da Allah ya ɗaga a bayan ƙasa, sai ya turo mata manzo ya zo ya tunasar da ita cewa akwai yarjejeniya da alkawari tsakaninta da Allah. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ce ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala shahidna. Duka ƴaƴan Annabi Adam alaihi salatu wassalam suka ce Allah mu shaidunka ne akan kanmu da kanmu. Allah sai ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce to kar fa ranan alkiyama mu haɗu da ku ku ce mini kun rafkana, kun manta wannan alkawari. Allah ya ce kar mu haɗu da kai ka ce ka manta. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin, ai li alla taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ce kar mu haɗu da ku a ranar alkiyama na tambaye ku wannan alkawarin. Allah ce ku ce mun kun manta. Shi yasa ko sallah zaka fitar da ɗanka masallaci, kar ka dinga nuna mishi wa kai zai yi wa sallah. Ka gaya mishi ya yi wa Allah alkawarin zai yi sallah a cikin jam'i, ya cika wannan alkawari. To akwai da yawa yadda muka ambata, wadda sai lokacin da mai afkuwa ta afku, sai lokacin da mai afkuwa ta afku, damammakin duka suka subce, mutum sai ya ga rashin amfanin abin da ya aikata. A Suratu Qaf Allah ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Allah ya ce kowace rai za ta iso filin alkiyama tare da mala'iku biyu. Ɗaya mala'ikan ya taso ƙeyarta zuwa inda za a mata hisabi, ɗaya mala'ikan kuma na riƙe da takaddun ayyukan bawa. Kullu nafsin, kowace rai, ma'aha sa'iqun wa shahid, Akwai mala'ikan da zai kaɗo ƙeyarta, akwai wadda zai ba da shaida a kanta. Daga ran da alƙalami ya fara rubutu a kan mutum, Allah ya haɗa kowannenmu da mala'iku guda biyu, Raqibun Atid. Abin da ya ba su umarni, duk inda ka shiga su shiga. Abin da yake so su ɗauko mishi, me kai, me kaci,